Samu mummunan hatsarin motar tirela a Kwanar Barde da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa da ya yi sanadiyyar asarar rayuka da jikkatar mutane da dama, lamarin da ya girgiza al'umma. Me ya haddasa hatsarin? Menene halin da marasa lafiya ke ciki? Wanne mataki shugabanci da jami'an lafiya suka ɗauka? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Gezawa Updates domin jin mu da cikakken rahoto daga nan shafin jaridar Autan Media International da ke Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Masu sauraronmu da masu kallonmu da masu bibiyarmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Gezawa Updates. Shirin labarai da rahotanni na musamman da ke kawo muku sahihan rahotanni da bayanai akan dukkanin muhimman al'amuran da ke faruwa a mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Gezawa, tun daga harkokin tsaro, lafiya, siyasa da ci gaban al'umma baki ɗaya. Ni ne Ashiru Muhammad Uba, kuma wannan shiri na zuwar muku ne daga nan shafin jaridar Autan Media International. Shirin Gezawa Update zai dinga zuwar muku kowanne mako, wanda ke kawo muku sahihan bayanai kan dukkan abin da ke faruwa a ƙaramar hukumar Gezawa. An wayi gari da mummunan hatsarin wata babbar mota ƙirar tirela a Kwanar Barde da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Hatsarin da ya yi sanadiyar asarar rayuka da jikkatar mutane da dama, lamarin da ya girgiza al'ummar yankin baki ɗaya. Hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:30 na safe a ranar Lahadi 8 ga watan Fabrairun 2026, a lokacin da motar ƙirar DAF tirelar ke kan hanyarta daga Kwanar Ɗanja zuwa kasuwar Gujungu a jihar Jigawa, ɗauke da kayayyaki da fasinjoji sama da mutum 200. Rahotanni sun nuna cewa lokacin da direban motar zai yi kwana a mahaɗar hanyar roundabout na Kwanar Barde, lamarin ya faru, inda direban ya gagara sarrafa motar tare da kifewa a daidai Kwanar Barde da ke mazaɓar Wangara a ƙaramar hukumar Gezawa. Shaidan gani da ido, shugaban tashar Kwanar Barde, Malam Bali Ali Naira, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce hatsarin ya faru da safiya kuma tun da wuri aka fara ayyukan ceto tare da kai waɗanda suka jikkata asibiti. A cewarsa, waɗanda suka jikkata sun samu ɗauki cikin gaggawa, inda aka rarraba su zuwa babban asibitin ƙaramar hukumar Gezawa da asibitin Sir Muhammadu Sanusi, da asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da kuma asibitin ƙashi na Dala, sakamakon karayar ƙashi da wasu daga cikin waɗanda hatsarin ya rutsa da su suka samu, kamar yadda wakilinmu ya rawaito. Wakilinmu Abubakar Muhammad Yusuf ya tattauna da wani likita daga cikin waɗanda suka duba marasa lafiyar, inda ya bayyana cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana na Ayuba Sani Muhammad, a likitan jinya, wanda kan wannan hatsari da ya faru ɗazu da safe, wanda ina daga cikin likitocin da suka duba wa'annan marasa lafiya da wannan ibtila'i na hatsari da ya kama da su a nan Kwanar Barde. Nan dai aka dudduba su, aka babba su taimakon gaggawa, sannan waɗanda kuma aka ga case ɗin nasu, saboda akwai wanda da dama case orthopedic case, to shine aka yi referring ɗinsu, wasu aka kai su Murtala, wasu aka kai su Dala, wasu aka kai su Sasunusi. Nan da dama akwai waɗanda ma duk ba ma aka kawo su ma nan asibitin Gezawa ba, an tafi da su wasu Sasunusi, an ce Sasunusi ma daga nan shi ma ya cika, sannan aka kai wasu aka tafi da su Murtala. To shine dai abin da daidai da ya faru. Sannan da aka yi musu treatment, wayanda za a yi referring ɗinsu aka yi referring ɗinsu, wanda kuma aka yi discharging ɗinsu tafi gida, aka yi discharging ɗinsu suka tafi gida.
Wakilinmu ya rawaito cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Gezawa, Alhaji Muƙaddas Bala Jogana, tare da kansiloli da jami'an ofishinsa sun kai ziyara wurin hatsarin da kuma babban asibitin Gezawa, inda ya bayar da Umarnin gaggawa ga likitoci kan kula da marasa lafiyar da kuma samar musu da magunguna, kamar yadda hadiminsa a kafafen sada zumunta Rabi'u Musa Ɗan Masani ya wallafa a shafinsa na Facebook. Mazauna yankin ƙaramar hukumar Gezawa sun bayyana hatsarin a matsayin babban ibtila'i tare da kira ga hukumomi da su ƙara tsaurara matakan tsaro da wayar da kan direbobi. Ɗaya daga cikin al'ummar yankin ƙaramar hukumar Gezawa, Comrade Aliyu Awal Umar, ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan wanda suka rasu, yana mai cewa:
Ina mika ta'aziyya ga iyalan wayanda suka rasu. Muna addu'a kuma Allah jikan mamata, Allah ya tashi kafaɗun wayanda suka jikkata.
Hatsarin tirelar da ya faru a Kwanar Barde ya sake tunatar da muhimmancin tuƙi cikin hankali da bin dokokin hanya, musamman a manyan hanyoyin da ke haɗa kasuwanni. Har zuwa wannan lokaci da muke haɗa muku wannan rahoton, ba mu samu tabbacin mutane nawa ne suka rasu ba. Ana sa ran hukumomi za su fitar da cikakken bayani a hukumance yayin da ake ci gaba da binciken adadin waɗanda suka rasu. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ya kuma baiwa waɗanda suka jikkata lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin Gezawa Updates na wannan mako. A madadin abokan aiki, wakilinmu Abubakar Muhammad Yusuf da Ashir Gamba Journalist da ya tace mana sauti. Ni ne Ashir Muhammad Uba daga nan Autan Media International. Muna godiya a gare ku masu sauraron mu da kallon mu da bibiyar mu a Facebook, Instagram da TikTok har ma da YouTube. Nake cewa ku kasance da mu mako mai zuwa.